To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Jakadiya Alkhairi na Basal, kuma ta Maka da Madina, ta Maliya, ta Italiya, ba zan ce. To gashi nan dai tare da bazawari mai nadama, kamar yadda ya ce mai nadama a karo na uku. Mun yi karo na ɗaya, na biyu, wannan shine na uku. To masu sauraro, zagayen nan yau bamu yi ba saboda ni na je na ɗauko shi, mun taho mun ɗan tsatsaya dai, ya ci abinci, ya huta, ya yi sallah. A ce to sallah asuba, sallah asuba mana, tunda mutum asuba muke fitowa. To za mu ɗora a labarinmu. A shirin da ya gabata, masu sauraro, idan za ku iya tunawa, ni ma ina kan tuni, shine mun tsaya ne a inda muka ji ya samu gidan wata bazawara, kuma ta gaya masa cewa ita fa ba wai matsala a zauna ba, bazawarinta in ya zo zance ciki yake shigowa, tunda ba yara ƙanana bane, ba za su yi zance a waje ba. Kai kuma ka gaya mata cewa kai baka da matsala, tunda in dai ya shigo ba gurin ku zai yi ba, can za su yi can su wannan shikenan. To masu sauraro sun zuba ido, ko in ce sun kasa kunne su ji me ya ci gaba da faruwa.
To abin da ya ci gaba da faruwa, bayan na gaya mata in dai bazaurin ta ya zo ya tafi ɓangaren ta, kai ya zo na ɓangare na, ni ban da matsala. Ya ce to shikenan, ba matsala. Sai ya ce mata to gobe zan Allah da za mu zo mu kawo kuɗi, zan toma da kayana. Ta ce ba matsala. Washe gari muka koma, muka je muka ɗan tattara kayan mu da yake dama bayan mun kisan mun rabu da ita, aka ce ta zaɓi ɗaya, ko ni ko maman. Ta zaɓe ni. To maman bata bari mun ebo kaya ba, dan abubuwa kaɗan kaɗan ne, dan wata kunya ma sai dai mu je mu aro.
Ta girki?
Wallahi dai mu ara ko su lude, an hana ma mu ebi kayan ne, a tabarma muke kwana.
To.
Amma dai a haka dai muke ta rayuwa da ita dai.
Har yaran da
Har yaran wallahi. Sai muka ɗan tarkato kayayyakin mu, muka ɗan tarkato su, muna zuwa ƙofar gidan bazawara. Ne sallama, ta fito. Na ce ba ni kuɗin nan. Ta buɗe jaka, ta ɗauko kuɗin nan na haɗa. Kawai bazawaran ta ce mana da Allah mu yi haƙuri.
To.
Wallahi bazawarinta ya ce shi baya son sa ido, za mu dinga sa musu idanuwa, don Allah na anan mu yi haƙuri.
To ba gaskiya suke ba kenan.
Eh, sai na ji kaina kawai yayi wani dum, ta bari mun baro wancan gidan.
To shine ai.
Kuma mun ɗebo, na ɗebo iyalai na da kayana, muna ƙofar gidanta, ta zo ta ce bazawarinta ya ce shi bai yadda ba.
Inna lillahi.
To ina zan je? Ko ya ji kaina kawai ya ɗauke wuta ne shiru. Muna tsaye kawai ta juya ta koma gidanta. Muna tsaye, ni na rasa me zan yi. Na kalli matata, na ce mata ina zuwa, ku zauna nan, ina zuwa. Wallahi da na fito ban san ina nake tafiya ba. Kowai in shiga nan lungu, in sha kwanan nan lungu, ni ban san ina nake tafiya ba. Ko tafiya nake na ina zan je, ina zan je ga iyali na. Kwatsam sai na ganna ƙofar gidan wata ƙofar babanmu, amine babanmu. Ko zan wuce ta ƙofar gidan, har na dan wuce ma sai ce kai, bari in dawo mu gaisa. Muna shiga muna gaisa da ita, kawai sai na kwashe damuwa ta ne na gaya mata, amine babanmu, wannan bazawara bata kyauta ba, ta bari kun baro can.
Shine ai.
Ban ta za ku dan ƙara roƙon alfarma ko a san da yadda za a yi, bata kyauta ta kaga ku ba na yan gayu bane ba. Wannan ɗakin da mijina ya rasu, ai da sai ku zo ku dan zauna kafin ku samu gida. Na kalli ɗakin, na kalli ɗakin, gidan ƙasa ne.
Ayyo Allah.
Babu simintin ƙasa, babu filasta.
Ka.
Na kalli ɗakin nan, na gan shi ne shiru. Na ce ba komai, za mu zauna in Allah ya ce za ku zauna. Na ce za mu zauna, saboda ai a yanzu ba mu da inda yafi nan. Haka ta taya ni muka kwaso karikikken ciki, su kwan kaza, su akurkin kaza, duka muka kwaso.
Tarkacenta dai.
Na zo na yayyafa ruwa na share. Wallahi ranar ko sallar juma'a ban samu ba.
Inna lillahi.
Na share, na gama komai, sannan na je na to da shi, zo ki gani. Na zo ta ga wajen nan, na ce ta ba mu da inna nan, da Allah mu yi haƙuri mu zauna a nan kafin mu ga yadda Allah zai damu. Ta ce ba komai, mai albarka. Ta ce ba komai. Muka zo muka zauna, muka ci gaba da rayuwar mu a nan. To muna rayuwar mu, muna rayuwar mu, har sai Allah ya sa kuma na ɗan ƙara samun wani aiki. Wani aiki wanda ya ɗan finawa. Na haɗa da shago na, ina ɗan shagon ma a hankula hankula, tun kekuna suna huɗu sai da suka ƙare, sai mun kewa keke biyu.
To.
Da akwai na wuta, akwai na ɗinki guda biyu, akwai na cinko, duka duk sun ƙare. To na samu aikin nan gidan wata hajiya. Aikin nan muna ɗan samun alkhairi, gaskiya ba laifi, ana ɗan samun alkhairi a gidan hajiya. Ana ɗan samun, sai ce mun mu ta ɗan canja da wasu abubuwa da Allah.
Kuna gidan dai?
Eh, muna gidan.
Na ƙasa.
Eh, to amma ƙoƙarin da muke yi shine mu samu gida ko kuma ciki da falo ko gida mai ɗaki biyu haka. Mi ɗan sai da zamu mu ɗan kama mu tashi daga nan wajen. Shine ko yanzu target ɗinmu. To muna ɗan rayuwar nan, muna ɗan rayuwar nan, kwatsam ita ce mun ai akwai wani gida da aka tashi a nan baya, hatta je ta ga gidan nan, Ɗakuna biyu ne, sun yi magana da matar, ta ce 80,000. Kaza, saboda akwai sanayya da waye mutuwa ta. Na ce ki haƙura mu zauna a nan saboda akwai bashishshika a kaina, akwai abubuwa a kaina ban ga murmuriya ba. Matan ta ce ko shekara nawa za mu yi shekarar nan har mu samu mu dan farfado mu san ina muka dosa. Ki haƙuri, ita gidan can yayi mata waye mutuwa ya tashi ta dinga ce to yanzu ba ni da wani isasshen kuɗi, zan aro ma, zan aro ma.
Ta ce?
Eh, na ƙi. Naga ta nuna ɓacin ranta, ni ba a duniya ba na son ɓacin ranta saboda ina son ta.
Kuma gashi ta zo ta an yi wannan.
Yawwa, na ce ba to kin ga ta tirsasa ni, ta aro kuɗi muka kama wancan ra'ayin nata. Kai inda wani laifi ma da take mu shine kawai wannan tirsasawa.
Idan abubuwa suka zo ba za ta haƙura.
Yawwa, ba ta iya haƙuri da ɗan abin da Allah ya bamu. Kin ga kamar an bamu ɗan ɗakin an ce mu zauna har mu ɗan samu mu ɗan farfaɗo mu ga yadda Allah zai da mu. To kin ga ta ta nuna lalle ga ɗaki can, ta tirsasa ni, na yadda ta aro mun kuɗi. Kin ga a baya ma akwai lokacin da ta ɗan tirsasa ni akan irin wannan gidan. In daure kawai ita in kama mata gida, ya za ta yi da kayanta, waye mutuwa ta yi. Wallahi haka albashi na sukutum sukutum na zo na saka su dukka domin su ninku gida biyu in samu kuɗin da zan kama mata gida don in faranta mata.
Saka su?
A betin din.
Ok, a waccan harkar.
A waccan harkar dai. Wallahi na saka, kuma nan ma da yake Allah Allah ne, duk abun da na faɗa sai da aka iyo bal ɗaya nan ma bal ɗaya ta rage in samu kuɗin nan kusan 180,000 kuɗi bai samu ba, wancan kuɗin suka narke.
ta rage ka
Na dawo gida ne shiru, ne mata hikima, na ce mata ai kuɗin nan ba biya albashi ba. Ƙarshe ma na gani fa bana mata ɓoye ɓoye, ƙarya ma ni ban saba yin ƙarya ba. Sai na ce mata a albashin nan an biya, an sace kuɗin nan. To kin ga na yi mata ƙarya. Ni kuma ban fiye son ƙarya ba gaskiya, amma ƙarya ma damuna take.
Haka ne.
Ƙarshe dai abin da yana ɗan damuna kawai na dawo nake gaya mata gaskiya, gaskiya wannan kuɗin fa juya su na so ne aka samu matsala. Harkar betin na sa su na so in juya su, da ana samun kuɗin da gida zan je in kama don in faranta miki, aka samu matsala. To a nan sai wannan surutun da marin nan ya faru. Abin da na manta ban gaya miki ba. To bari mu koma can. A lokacin da na gaya mata gaskiya al'amari, gaskiya ta yi min wani abu da ban ji daɗinsa ba. Ina gaya mata gaskiya ta tashi tana faɗa, tana cewa yanzu ko wannan ɗan ƙaramin yaron nan naka ai ba zai yi irin wannan haukan da kake yi.
To.
In ga ai ta gaya min magana.
Bai kamata ba kuma.
Ban ji daɗinsa ba, amma kawai ina mata uzuri saboda ina son ta. Kuma ina mata uzuri kamar ina ganin ƙuruciya ne yasa take gaya mijinta irin wannan kalamun. Yau kuma duk abin nan da nake yi da na shiga wannan abubuwan marasa daɗi duk saboda ita ne. A da ba na yi, kowa ya sani. A da wallahi, a da in ka zo unguwarmu ka ce ina ɗan ƙaramin wali, za a nuna ni. In ajiya ka bani wallahi ko canji ba zan bayar ba. Canji ba zan yi.
Gaskiya.
A wajen aiki an yi a haɗa baki da ni a saci kaya, ni kaɗai nake hanawa. Wallahi in ce sam ba ruwa na amai da kaya, ba so ɗaya ba so biyu ba, ko na tsaya iyaka halak ɗina. Amma da ta juya baya ta fara kawo mun uzurin da ya fi ƙarfi na, ni kuma da yake ina son ta, ga hanyoyi nan, nace ni ba zan iya sata ba, ba zan iya kaza ba, zan iya kaza ba, amma bari in ɗauko wannan ɗan ƙaramin betin na fara.
Inna lillahi.
To kuma betin ɗin sai ya zo fara ba mu matsala.
Ha. Allah ya sa mu dace.
Yawwa, to bari mu koma wancan wajen. So yau an ranto kuɗi, an ranto kuɗi, muna gidan nan muna zaune. To ƙarshen wata sai gashi ana bi na bashi ka, dan akwai bashin da ma wani ban Allah ya ce wallahi in ban bashi 25,000 ɗinsa ba, wallahi tallahi sai ya kai ni police station.
Ha.
Kuma ni aniya na tunda na samu ɗan aiki mai ɗan gwabi gwabi, Aniya ta in biya ragowar mu yi ce fa ne tunda gidan nan mu ɗan yi maleji mu jira zuwa albashin gaba.
Ka biya. Tun daga gidan nan ba wannan shine. Na gaba.
Ita ta nuna ita ina ta aro kuɗin nan, kuma da ta aro kuɗin a wannan watan zan fara ba 30,000.
Ka.
Sai nake ta tunani ya zan yi, ya zan yi. Ita kuma sai Allah ya sa tana dan wasu kuɗaɗe, sai ta ce to tunda tana dan wasu kuɗaɗe, da Allah me zai hana ta yi maman su magana ta bari mu je a dan kwaso kaya, dan rago kayan mu kamar su katifa, sanyi na dan damu da wasu abubuwa, mu je mu kwaso. Ta ce ga kuɗin ka rige a hannunka, ni zan je. Mun a lokacin ma ban da waya. Ta ce ga wayata, ni ko zan amfani da wayar maman mu zan kira ka. In na kira ka, ka ɗauko mota, ka biya mai mota, ka zo mu kwashi kayan nan. Na ce to ba komai. Ta tafi, ina kwance har na bacci ma na tashi bata kira ba. Can ina kwance sai na ce kai, bawan Allah nan ƙarshen wata ya zo, in kuɗin nan sun zo, in na bada kuɗin gidan nan da na kama nan ɗan sai raguwa abinci, babu kuɗin da zan biya wancan mai 25,000 da kuma gashi ne alƙawari, kuma gashi ya ce in ban biya shi a wannan watan ba zai kai ni ƙara wajen 'yan sanda. Na rasa yadda ni kawai wata zuciya ce, ah to ka juya kuɗin nan mana, me zai hana ka juya kuɗin nan?
Nata ta.
Eh, kuɗin motar ka juya su idan Allah ka buga wasan tsoro kawai, wasan tsoro, ka ɗauki wani abu manyan abubuwa. Ah, sai na ce to ai ban sani ko da data. Ina duba wayar kuma sai na ga akwai data. Kawai Eh, sai na downloading apps ɗin, sai na zo na saka kuɗin nan.
Wayar ta.
Wallahi nan ma Allah ya nuna min ishara, nan ma kuɗi sai suka narke. Kuɗi suka narke, na shiga tunani. Kuɗi suka narke, na shiga tunani. To shikenan, sai na shiga na duba akwai data. Na shiga.
Bayan ai kayi yanzu ka ce mana ka kayi an cinye kuɗin.
Eh, Eh, akwai wani game shi ko mai jirgi shi ko ba na bal ba, akwai wani kuɗi, akwai wani game shi ko mai jirgi.
Shi dama a lokacin ake yi? Kuɗin kake maidawa kenan?
In ka saka adadi yadda jirgin idan ya tashi, 'yan sakwanni 3, 4, wallahi in 20,000 kasa sun zama 40,000. Sakwanni 6 sun zama 60. Sai na buga wannan game ɗin, na ce ni saƙon 2 ma sun ninku da zan biya wancan ban Allah bashinsa. Wallahi ina sawa ko rabin saƙon bai ba jirgin ya faɗi.
Ya sauka ya faɗi.
Ya faɗi. Kuɗi suka narke.
Ba a so ya faɗi kenan jirgin.
Eh, kuɗi suka narke. To kuɗi suka narke, shiru shiru, sai gashi ta kira ni a waya. Ta kira ni a waya, tana wajen kayan yanzu, ya ina mai mota? Na ce wance, kuɗin nan fa babu.
Inna lillahi.
Ta ce babu kamar ya? Na ce wallahi babu, dama na gaya miki ana bi na kuɗi. Kin zo kin san kin ɗan takura ni, mun kama wannan gidan. Na yi lissafi na ga kuɗin nan ba zai ishe ni ne abubuwa ba. Na biya kaza, na biya kaza. So wannan kuɗin nan ne in juya su, kuma wallahi kuɗin nan sun samu matsala. Ita ba ruwanta, duk inda zan nemo kuɗi in nemo. Ta fara maganganu, ta fara maganganu, tana gaya min maganganu marasa daɗi. Kawai ni ma to ga haushin an yi losing. Ga haushin can zai kai ni wajen hukuma akan kuɗi.
Ga ita da ta sa ka-
Ga ita ta sa ni damuwa, ta sa kuma duk silarta ne, saboda takura min da abubuwan da ya saka ƙarfi na har ya sa na tsira abin da ba ɗabi'a ta bace ba na yi. Damuwan ne sai ta min yawa.
Kuma ya zame maka jiki kai.
Ya zama a lokacin ya fara zama min jiki.
Kallon kamar shi ne zai taimake ka.
Zai kawo min mafita. Sai na fushi, sai na gaya mata magana. Na gaya mata magana, ce kin ga auren nan in ya ishe ki kawai ki faɗa a gida a zo a raba mu. Kawai in auren nan ya ishe ki, in ba za ki faɗi a gida a zo a raba mu kawai, shine magana. Sai na yanke waya ta. Aiko tana faɗa shikenan, aka ce ta zo gida. Ta je gida ba ta dawo ba. Rimi ba ta dawo ba. Aka je aka ɗan babba da haƙuri, nan ma aka ce ina san ba zai yi ba.
Ta saka kama wannan haya.
Eh.
Ko da ke ai bashi ne, ba ita ta biya ba tunda baka ba da ba dama.
To nan ma dai ta ita dawo. Akai nan ma maman na ta ce wallahi tallahi ai zance ya ƙare tunda aka yi na biyu, wallahi tallahi sai dai haƙura da auren nan. Mutane suka dinga zuwa ana ba ta haƙuri, manya manya, ta yi haƙura. Bayan da na gaji sai take cewa in ma ba zan sake ta ba za ta kai ni ƙara kotu, dole sai na sakan masa ya. Sai nake cewa mutanen sun taimaka, sun min albin alkhairi a farko, kuma ni ma na san daidai gwargwado na yi musu. Na ce to me ya riban mu a ce mutu aure sai an je kotu?
Ƙarshe kun wuri a kotu.
Na ce babu riba, kawai tunda ta nace sai na rabu da ita, su bani 'ya'yana kawai. Na yanke hukunci haka. Sai na gaya waliyina, na ce to shikenan, tunda ta dage cewa sai mun rabu da ita, a gaya mata cewa idan na saki yarta za a bani 'ya'yana. In aka bani 'ya'yana shikenan, kowa sai ya kama gabansa shikenan. Sai take cewa ai ba za a bani 'ya'ya ba saboda mahaifiyata ba ta raye, ba za a bani ma 'ya'ya ba. In aka bani 'ya'ya, waye zai riƙe min 'ya'yan 100%? Don haka ba za a bani 'ya'ya ba. Haka aka yi baran-baran aka tashi, kuma ta ce sai na sake ta. To bayan an yi baran-baran ɗin nan, ni ba damuwa ta yawa, makabarta nake zuwa.
Sai ka koma makabarta.
Wallahi sai in koma makabarta.
Ka zauna.
In zauna ne yau mahaifiyata addu'a. Da yake makabartan ma kabarin mahaifiyarta ma dai ya shafe. Amma na riƙe daidai gate ɗin, akwai irin gini in ana gini za shiga ai wani ginin ya ɗan zamo, ban san ya zan ce ba, za ki ya ɗan zamo. To daga gate ɗin in ka irga wannan guda huɗu, daga nan sai ka irga rami guda 12. Kana irga rami 12, ka kalla kabarin da ke kusa da kai, nan ne na mahaifiyata.
Da haka.
Na haddace map ɗin yana kaina. In na yi wannan lissafin na je na tsaya sai tun mahaifiyata ne mata addu'a, sai in zauna in shiru, in ce hajiya kin min addu'a Allah ya bani mata ta gari, tabbas Allah ya bani mata ta gari. To amma kuma Allah ya jarabce ni kuma na kasa cin jarabawa. Allah kawo mu mafita. Sai in wuni, na wuni da dare sai in dawo, in na dawo da dare kuma sai in kasa bacci, saboda ni ma ba jin daɗin sabon Allah da nake ba. Ina yin wannan abin ne don in faranta mata, kuma gashi ina ƙoƙarin faranta mata ana samun matsala, ita kuma ta ƙi yin haƙuri ta ɗauki jarabawa, sai zai ƙara tayar min da hankali, ta ƙara wargaza min rayuwata. Abu ya dame ni. A daren na ƙara koma gun shi wannan walina, na ce masa ya kira sarkata ya gaya mata, tunda ta ce ba za ta bani 'ya'ya ba, to idan ta tursasa na saki 'yarta sai dai ta ɗauki nauyin yara. In ta yarda zan sake ta, in ba ta yarda ba, tunda ni na nuna bana son zuwa kotun, mu tafi kotun. Haka ya kirawo ta yake mata bayan, ta ce ba komai ne sakin, ita ta riƙe yaran, ba komai ai sakin.
A lokacin.
Eh, Haka na ce to ba komai. Na rubuta takardata ba a san raina ba. Ina kuka saboda zan rabu da iyalina, zan rabu da 'ya'yana, zan rabu da matata shekara 5 mun saba an yi rayuwa. Ina kuka haka na rubuta takardar nan na ajiye ta. Da safe na je na kai mata. Na kai shikenan na koma wajen aiki ko unguwar bana zuwa.
Tunda kaga me zai haɗa ka riƙe yara, kaga kai baka da wani wanda zuwa ziyara.
Unguwar ma na tare Na tare a can unguwar wajen aiki don ko unguwar ma bana zuwa. Da aka albashi ne nazari na ce to wannan albashin da aka turo min ai min yawa. Ni kaɗai saboda gidan Hajiya akwai abinci, akwai komai komai da ka sani na rayuwa ba siya muke ba, dai sabulu ba siya muke ba. Zube mana ake. Komai. To wannan kuɗin ya min yawa. Ni kaɗai ya zan da wannan kuɗin?
Can inda kake aikin nan.
Eh. To me zai hana in dinga tura musu ko da 20,000 20,000 ne tunda yara na ne. Ko in na yi ban faɗi ba. Sai wata zuwa ta ce ai kuma ga yarjejeniyar da muka da ita.
Kar ka sauka kuma ta zame maka matsala.
Cewa Yawwa, kawai sai na rufe idanu na ce ‘ya'yana ne, ina da shi zan musu. Sai na kira ta domin in ce ta turo min da account number da zan samu ta kuɗin, sai ta ki ɗauka. Dama in na kira ta ma an ziga ta an gaya mata maganganu ba ma ta ɗauka. Ta yi blocking ɗina a WhatsApp, a Facebook ta yi blocking ɗina. In na kira ta number busy, ko ina ta rufe ni. Kawai sai na ce to ai ina da Opay ɗinta. Kawai sai na tura mata ₦20,000. An yi wa yara na a watan fa da aka yi wannan abubuwan yarjejeniya, na tura mata 20,000. Bayan kwana 3 ni ban ji an ce komai ba, sai na kirawo ita mahaifin nata, sai nake cewa na tura wance 20,000. An ɗan siyo yara wani abu kuma ni ban ji an ce komai ba, sani ba ko an ga kuɗin ne ko ya ce bari in na koma gida zan tambaye su. Bayan kwana 2 sai na kira shi bai kira ni ba, sai nake ce masa ta ga kuɗin ne ko yaya, sai yake cewa ai sun ce su ba su ga komai ba. To har ga Allah a wajen nan sun ɓoye mahaifinsu. Na tura kuɗi wallahi kuɗi sun je an cire mun kuɗi. Sai na ji haushi na ce oh ga yarjejeniyar ma da muka yi da su. Kuma ni saboda ɗan ƙaramin adalci irin nawa na ga kuɗin nan sun mun yawa, ‘ya'yana ne bari in tura, kuma yanzu an ce kuɗi ba su ga kuɗi ba, to ba zan ƙara tura musu ba. Na tsaya akan wancan yarjejeniyar da muka Eh shikenan.
Da aka yi ba?
Ƙarshen wata na yi, wani ƙarshen wata ana yin albashi wallahi na huce. Na ce kai in tura yarana ne. Kawai na kira siriki na ce da Allah ya turo min da account number, sai na tura masa 20,000. Ana jiran wani watan ya zo. To kafin wani watan ina cikin damuwa saboda a duk duniya na saba da baiwa Allah nan. Na saba da yarana mai wasa da dariya, dan wallahi a cikin 'ya'yan mahaifiyata ina ɗaya daga cikin wanda ya yi gadon son 'ya'ya. Mahaifiyata abin da ya janyo mata wannan kisan da aka yi mata son 'ya'ya ne. Son 'ya'ya ne saboda an nuna ba a ƙaunarta a gidan nan. Yar babanmu ce duk ta haɗa wani abubuwa. An nuna ba a ƙaunarta a gidan nan. Kai akwai lokacin da yar baban ma ta zo tana faɗa ai ba shari'ar Allah da Annabi ake ba, sai ta sa a kashe mutum. Akan ido na ta faɗa.
To, ta faɗa.
Tana faɗa bayan ta tafi. Na je samu mahaifiyata na ce Hajiya, na ce kin ji abin ta faɗa? Na ce Hajiya kin ga mu ba yara ba ne ba. Mun ɗan girma ni da ƙanwata. Dan Allah na ba Hajiya ake haƙura da auren ki tafiya ki. Duk inda kike mu za mu zo mu kawo miki ziyara tunda ke ce ba sa so. Kin ji kalaman da take faɗa ta iya sa a kashe mutum.
Ha.
Ai ba shari'ar Allah da Annabi ake ba. Sai dai dariya ta ce wane ba zan iya tafiya in buku ba. Ba zan duk inda ji hankali yana kanku. Kai dai ka yauwa kai dai ka samu ka sha maganin wuƙa.
Uwa da 'ya'yan.
Ka sha maganin wuƙa. Kuma kai in na baka eh kuma kai in na kawo Wallahi ko ai ta san iya ne yadda yake faɗa kuma shi ba shaye-shaye yake ba.
Kai kenan. To amma me yasa ta ce ka sha maganin wuƙa? Shi wa?
Yadda gashi sun fara cewa za su sa a kashe mutum ba shari'ar Allah da Annabi suke ba. Kuma ta san muna yau rigima akwai yayana wanda muke uba ɗaya.
Akwai wanda yake maganan
Shi ma ai ya daka ta yi babar tamu su biyu suke kuntata mahaifiyata da zage-zage da waye da waye. Ai mahaifiyata sun yauwa sun yi zaman kishi da kishiya da mahaifiyarsa, ai faɗa suka dinga yi, ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza, kin gane ai ƙarshe ma ta ce wai mahaifiyata ce ta kashe mahaifiyarsa, kuma shi kuma sai ya ɗauka.
Ake muku barazana. Sai ya yadda.
Yauwa ya yadda.
Ita iya baban ku.
Iyar baban namu.
Ita ce dai kanwa uwar gami.
Yauwa ita ce. So me zai faru? Ba mu take cewa kai dai ka sha maganin wuƙa, kuma kai na baka rubutu ba ka sha ba sai ka ce Allah zai kare ka. Rubutu saboda bakin jama'a wane. Na ce amma ma kake damu, Allah zai kare ni, Allah zai kare kake damu. Wallahi abin ta faɗa kenan, ashe tsautsayin akanta zai faru. Allah sarki. To me zai faru bayan ta faɗi wannan kalmar mahaifiyata na ce mata ne ta tashi ta tafi, tashi ta haƙura ma da auren ta ƙi, ta nuna ba ta iya rabuwa da mu ba. Kin ga a nan san ƴaƴa ne ya janyo mata. Ko ba haka ba ne? To ni ma ina son yarana fiye da ba tunani. In na zauna ina tunanin yarana a wajen aiki, ina tunanin yarana, abin yana damuna, yana damuna. Su kuma abokanan aiki na sai su ɗauka ko kuma dan na rabu da matata ne shi yasa nake shiga damuwa rabuwa da iyalina. In dai dan na rabu da matata ne tunani yake min yawa a wajen aiki. In na zauna sai ma a kira ni babu ma san an kira ni ba.
Suka ce kar in damu, sati mai zuwa za mu ɗan fita, za a yi nishaɗi, za mu ɗan je cikin gari, za mu ina ne, za a yi ina ne, saboda za su dinga fita da ni saboda wannan damuwa da suke da ke raina in dinga ɗan ragewa. Sai na ce to shikenan, ba damuwa.
To, kafin a fita da kai ka rinka ɗan ragewa, ina ga a nan za mu dakata, sai dai mu tara a shiri na gaba.